Da farko sunana Shafa'atu Muhammad Adam. An haife ni a garin Kano, na yi primary school da secondary school ɗina da higher institution ɗina da a garin Kano. Wannan shine takaitaccen tarihi na.
Gashi kin yi fice kuma kin yi suna, ya aka kika tsinci kanki a duniyar waƙe-waƙe?
Eh to, gaskiya tun farko ina da ra'ayin da zama mawaƙiya, kuma na fara yin waƙa ne a matsayin kamar wani abu na da ka tashi da sha'awar yin shi. Yawwa, kuma har Allah ya sa kuma ya kasance shi ne sana'ata, gaskiya ne.
Daga lokacin da kika fara waƙa zuwa yanzu shekara nawa kenan?
Gaskiya shekarun da yawa, saboda na fara rubuta waƙa tun ina makaranta. Ina boarding school, lokacin ma ina SS1. To lokacin tunda kana da burin abin sai ka ɗan rubuta, ka ɗan rubuta, sai a ji abin kuma yayi. To amma dai ban fara yin waƙa sosai yadda ya kamata ba sai a shekara ta 2009 kenan, that is 2009. To a lokacin nan na fara yin waƙa ta ta farko, kuma da na yi waƙa ta farkon sai kasance waƙar ta yi suna, saboda waƙa ne irin traditional lokacin ana wani gaɗa. To ni na zo da program ɗin lokacin gaɗa. To da ne waƙar a garin Daura, kuma bayan ne waƙar ta zo kuma ta shiga garurruka da yawa. To wannan ita ce gaskiya waƙa ta ta farko ta wata karan kaina wacce na fara yi, mai suna Yara Iye.
To ko za mu ji wannan waƙa? Da yake an ce waƙa a baki mai ita tafi daɗi.
Eh, gaskiya ne. To kuma amshin waƙa na cewa yara iye na gaida dukkanin masoya, SDK Diza na gaida iyayen amarya. To shine dai amshin waƙar.
To kamar tun da mun ga yanzu akalla shekaru 14 kenan za a iya cewa fara harkar waƙanki. To kamar waƙoƙinki za su kai nawa zuwa yanzu?
Gaskiya ba zan iya ce maka adadin waƙoƙina ba, saboda lokacin na fara yin waƙa na gaɗa, kaga ina waƙar gaɗa tunda abu ne na biki. Yawwa, sannan kuma ga waƙar bikin ita kanta ba na gaɗan ba. Ga waƙar siyasa, sannan ga waƙar sarakuna. Yawwa. So ba zan iya ce maka gaskiya ga adadin waƙoƙin da ni na yi su ba.
To yaya batun waƙoƙin fina-finai haka kamar na soyayya?
Gaskiya ni ban ina ga waƙar soyayya ɗaya na taɓa yi da ni da Sadi Sidi Sharifai. Akwai wani fim Sanadin Ƙauna. Shine waƙa ta ta farko kenan na taɓa yi, daga ta ban ƙara yi ba gaskiya. Saboda zan iya ce maka lokacin ni na tashi ne a matsayin ni ina ɗaya daga cikin mawaƙan da Allah ya bai wasu rubuta abu da kansu. To kuma a lokacin za ga yawanci mawaƙa sai dai a ce mata 'yan amshi ne. To maza su suke da wannan ƙoƙarin su rubuta waƙar su, su zo studio a musu kiɗa don su kira mata su yi musu amshi. To ni kuma sai na tashi da zuciyar ni ma bari in dinga rubuta ta waƙar da kaina. Ba sai a dinga kira na ina amshi ba, sai na zama irin standable mawaƙiya ni kaina mai zaman kaina.
Yawa, to Shafa'atu, kamar wace waƙa ta fi ɗaga darajar ki ne?
Eh to gaskiya ka san duk waƙoƙin da kai a duniya waƙa ɗaya suke sawa a san ka. To har yanzu mu dai zan iya ce maka eh dai a waƙa alhamdulillah. Saboda me mutum yake nema na farko, mutum ya haɗu da masoya, ya haɗu da mutanen da in ban da waƙar ma bai isa ya je gurin su ba. To a yanzu dai ina ga ina ɗaya daga cikin mawaƙan da idan suka yi waƙa ta sarauta zaka ga ana ji kuma ana yaba ƙoƙarin hakan yin. Sannan zai wuya ka yi ɗin waƙar taka bata zama, in bata zo ta ɗaya ba za ta iya zuwa ta biyu. Yawwa.
Kenan babu wata waƙa guda ɗaya tilo da za a iya cewa ga ta ita ce ta ƙara tallata ki aka san ki sosai haka?
Gaskiya ita ce Yara Iyan, sai kuma waƙa ta ta Zakin Duniya da na yi wa Sunusi Lamido Sunusi, Sarkin Kano na 14. Akwai waƙa ta ta Zakin Duniya. To wannan waƙa ma tana kan tashanta a lokacin aka dan samu wannan crisis da ƙalubale na masarautar na. So lokacin waƙar gaskiya tana cikin tashi, don waƙan nan a dalilin ta akwai mutane da yawa 'ya'yan sarakuna da sarakan ma da suka nemi ne musu waƙa a dalilin ganin wannan waƙar.
Kamar ya karin waƙar take?
Allah sabbenani Allah raine babban sarki, gaida kai zakin duniya uban talakawa, san Kano ɗana Aminu je ka babbar giwa, Muhammad Sunusi na biyu kowa ya bi.
Kamar Kamar wasu mawaƙan in muka tattauna da su mukan tambaye su yadda ake yi suke samun karin waƙa ya zo ƙwaƙwalwarsu har su kai ga rubuta ta. A wasu sukan ce wajen bacci ne, wasu kuma su ce wajen cin abinci. Shafa'atu, ke da wani lokaci karin waƙa ke zuwa ƙwaƙwalwanki?
Eh to, gaskiya ni zan iya ce maka ba wai lalle ko a bacci, kawai ya danganta a yanayin da kake yi, a yanayin da aka iya samar da karin waƙar da kake so.
Na'am.
Tunda waƙa ta riga ta zama sana'ar ka, kaga kamar yanzu aka kira ka ka ce wani ana so kai waƙa, sai ka ce dole sai kana bacci ko kana kaza karin zai zo. Ni kawai idan zan yi waƙa ta, in na je studio, saboda in dai na kalli makiɗin da zarar ya ɗan taɓa wannan keyboard ɗin, to zan ji karin waƙa ya zo min.
Allah sarki.
Zan ba shi kari, muna ɗan yi, muna ɗan yi, ana ɗan yin kiɗa kuma daga nan sai in fara tunanin ya za a yi baitukan waƙa ta yi, wani irin zubi zan musu. To kafin ya gama kiɗan sai in ɗan fitar da baitin waƙa ko guda ɗaya ne haka.
Da wahala mutum ya yi suna ya yi fice haka a ce ba shi da ubangida. Shafa'atu, wane ne ubangidanki ne?
Gaskiya ni dai banda yawa, kawai ubangida na zan iya cewa record ɗin da na tashi. Yawwa, shine ubangida na, amma ban da wani ubangida a ce wannan shine yake packaging ɗinka. Kaga a harka za a ce kana da management ko? To duk abin da zan yi ni ina yin shi ne da kaina, ina yin shi da kuɗi na in na samu. To ni ban da wani management, sai dai nan gaba ban sani bai da Allah zai yi.
Na'am, wani ƙalubale kike fuskanta a duniyar waƙa ne?
Eh to, ka san duk mutumin da aka ce na mu'amala da mutane da yawa, dole zai fuskanci ƙalubale.
Na'am.
Wani masoyinka ne zai zo, wani magana zai maka ba zai maka uzuri ba, gani zai kamar ko a waya aka yi maka magana, mutane gani suke kamar baka da wani lokaci kai naka na kanka. In suka yi ma magana za su ga kamar ka wulaƙanta su. Sannan kuma ni yawanci ƙalubale na gaskiya akan waya ne, saboda ni bana ɗaya daga cikin mutane masoyan waya.
Na'am.
Wayata za ga yawanci game nake da wayata. To kuma za ga wani, za ga a waya ɗaya ka sa chatting guda huɗu zuwa biyar.
Allah sarki.
Wane yana so ka mai magana, wane yana so ka yi masa magana, sai ka rasa inda za ka raba hankalinka. Wani kafin ka bashi amsa ya gaya maka wata magana, amma kawai saboda ka riga ka saba da mu'amala da mutane sai ka ji babu komai, sai ka ƙoƙarin ma ka ga ka kwantar mai da zuciyarsa ya gano cewa kai ba haka kake ba.
Na'am, to kamar batun nasara, idan aka kalli irin waƙoƙinki da kike wa masu sarauta da sauransu, za a so a ji wani irin nasara waƙa ta samar miki, wadda za a iya cewa kina bugun ƙirji gashi waƙa ce ta kawo miki wayannan alkhairai haka misali.
Babban nasarar shine za ka je ka riski masoyinka wanda kai ka san cewa ban da waƙar baka isa ka je gurin shi ba, kamar irin manyan sarakunan, manyan matan, za ga idan ba waƙa ba baka isa ka je gare su ba, kuma a dinga haba haba da kai, ka zamo abin burgewa, abin sha'awa, ana ganin baiwarka. To in ban da waƙar ba abin, duk abin da zaka samu a bayan wannan zan iya ce maka wani abu ne minor abu ne. Yau duk abin da aka samu, dan ni ka gani yanzu ni a waƙa, duk kuɗin ka idan bana ra'ayi ba zan maka ba wallahi. Ni haka nake sai yi a shekara bai fi in yi waƙa ɗaya zuwa biyu ba.
Allah sarki. To kenan kina da wata sana'a kenan bayan waƙa?
Ina da ita. Ni ka gani nan duk abin da na san zan yi shi rufin asiri ina yin shi, in dai bai da addini na ba yau.
Na'am. Yanzu to ya batun aure fa?
Eh to, muna nan muna kan layi.
Allahu akbar. Kenan akwai for sale a bayan ki kenan.
Ah, ba wani point. Ai dai already ma an riga an kawai dai lokaci time.
Yawa, to kamar a cikin takwarorinki mawaka wani ya nuna sha'awar yana son ki da aure haka, zaki bashi goyon baya?
Eh to, insha Allah idan har ra'ayin ya riga ya zo ɗaya kuma na fahimci cewa mutum ne wanda ka san ita a rayuwar aure, duk da dai kai ma baka sani ba, kai ma kai wani kai ma azamu kai baka yi wani ba, kamar yadda kai ma za ga wani kamar bai maka ba.
Bai maka ba. Na'am.
To ni a mawaka zan yi auren mawaki matuƙar cewa idan ka aure shi yaranka za su yi alfahari da kasancewa shi ne mahaifinsu. To ni wannan ba wani abu ne, duk wani abu da zai zo daga baya Allah ne yake yin shi.
Wani mawaƙi ne fi burge ki a cikin takwarorinki mawaƙa?
Wallahi ni duka mawaka suna burge ni, saboda duk mawaƙin da ka gan shi ya zo ya ce zai maka waƙa ɗan baiwa ne. To ba ruwa na wani babban mawaƙi ko ƙaramin mawaƙi, ni na ce ma babu wani ƙaramin mawaƙi.
Na'am.
Kowanne mawaƙi da ka san shi mawaƙi ne, sai dai akwai mawaƙi mai suna, akwai kuma mai jiran wanda zai yi suna.
Shafa'atu, ana ganin kamar ku mawaƙa kuna lalata tarbiyyan 'ya'ya misali na wannan zamani, yadda zaka ga yaro ya tashi ɗan shekara 3 ya fara magana, sai ki ji ya fara waƙa ko kuma yana yin waƙoƙi a bakin shi maimakon aje yana karatu haka misali. Ana ƙalubalantan ku akan wannan, me zaki ce?
Eh to, ni dai abin da na yarda da shi a rayuwa, ita tarbiyya daga gida take somowa.
Idan iyaye ba su kunna musu, mu kan ma akwai abin da ka gani za ga bai dace ba. Kaga yarinya ya karama, baran wannan manhaja da ta zo ta TikTok. Kaga yarinya ya karama shekara 6, shekara 7, wacce kamata ya ce tana islamiyya, sai ga yarinya ta zo babu ta sa mata waya tana ɗaukar ta tana wani abu, za ga ko yan fim ɗin ba yi suke yi ba. Ita kuma a matsayin uwar tana ganin haka burgewa ne. Kaga wannan ba za ka kuka da mawaka ba, sai dai ka kuka da mahaifiyarta ko mahaifinta da ya gani. Yauwa, ga wannan laifin iyaye ne na gida. Saboda idan baki siyo sidin ba, akwai waƙoƙin da zaka ga ni kana zana gaya maka, ni a tsarin waƙa ta akwai abin da ba zai yiwu ba, ni ban iya ma zagi ba, irin cin mutunci ko in yi irin zambo, tunda abu ne wanda ya haramta. Yauwa, amma dan ka kira mutum ka yaba masa kan ƙoƙarin da yake yi, wannan abu ne mai kyau. Yauwa, to wannan ba mawaka ba ne, iyaye ne suke ɓata tarbiyyar yaran su gaskiya.
Akwai wata shahararriyar 'yar siyasa haka kuma 'yar kasuwa, Hajiya Sanata Bilkisu Shiba Zailani, kin yi mata waƙa da ya karaɗe ko ina a lokacin da aka yi mata sarautar jagaban matan Das. Ya aka yi kika samu wannan aikin?
Eh to, gaskiya lokacin da na yi waƙan nan ma zan iya ce maka ban da lafiya.
Allah sarki.
Akwai wakilin Wangarawa. So mutumina ne tun yana ajiyan ɗan darman ɗin Kano. To lokacin an mata waƙoƙi da yawa, sai yake ce mini, "Shafa'atu, akwai wata mutuniya ta an mata sarauta amma an mata waƙoƙi, wannan salon waƙoƙinki ne. Ya za a yi?" Sai na ce masa babu komai. So lokacin ba na ɗan jin daɗi gaskiya. Dan lokacin da na yi mata waƙan ma, wallahi akwai baitukan da ma a ciki dariya nake yi. Amma da na zo na fitar da tun ɗin waƙar, to waƙar tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ni nake ma sau.
Allah sarki.
Yawwa. To a dalilin shi ne mata waƙar, kuma na faɗi wasu abubuwa wanda da kanta ke cewa wani abubuwan ma kamar na santa na faɗe su. To kuma ita mun waƙa tana da haka.
Allah sarki.
Ni dai idan ine maka waƙa, idan halinka mai kyau ne ina sani. Idan halinka mara kyau ne, wallahi ina sani.
Ta yaya kike sani?
Akwai abin da wallahi yanzu idan ni zan yi maka waƙa, idan duk yadda na so in nuna duniya kai mutumin kirki ne, wannan kalmar ba za ta hau ba. Na farko zan yi waƙar a wahale, kalmar da nake so in faɗa sai ta wahala a kanka. Amma ita lokacin da nake mata waƙa ina yi ne kamar karatu. Ita waƙar saboda tsabar jin daɗin waƙar da nake mata, akwai baitukan ma da dariya nake yi. Kuma lokacin ban santa ba, bata san ni ba ma.
Ko za ki ɗan yi mana ɗaya daga cikin baitukan waƙan ko kuma amshin waƙar?
Ina batun ɗawisu giwalinki ne ka saita, addu'ar da nake yi Allah ya yarda mama na santa. Dumas cika hannu sarki tabara ne gatanta, to ku bar ta baba, Allah ne ya yarda zakanya ta girma.
Jaruman matan da farko. Hajiya Sanata Bilkisu Shibab mai kare ki, mai halin da tako masarauta ta yi balinki da girma. Ina batun ɗawisu giwalinki ne gasaita. Addu'ar da nake Allah ya yarda mama na santa. Dumas cika hannu sai ta bara ne gatanta. To ku bar ta baba, Allah ne ya yarda zakanya ta girma. Jaruman matan da farko. Hajiya Sanata Bilkisu Shibab mai kare ki, mai halin da tako masarauta ta yi balinki da girma.
Shafa'atu, muna godiya da aron lokaci da kika ba mu muka kasance da ke.